Na fara amsa wannan tambayar tun karatuttuka da suka gabata. Wato asali su Yahudawa, jama'a, gaskiya ne sun tsiro daga ƙasar Filistin, domin nan ne inda maƙar, nan ne mazaunar Annabi Ishaq, a nan ne ya haifi Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine ya haifi waɗannan 'ya'ya waɗanda daga cikinsu ne Yahudawa suka fito. Don haka asalin ƙasarsu Filistin ce, gaskiya ne, babu shakka akan haka. To amma sai suka fusatar da Allah, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine musu albarka. Da ya tsine musu albarka, sai ya musu baki, ya ce har duniya ta tashi ba za su samu wurin zama ba, za su rinka yawo cikin ƙasƙanci da wulaƙanci, sai ɗayan hali biyu in sun shiga: ko dai su samu wani ya rufa musu asiri, ko kuma su dawo su yi imani da Allah, Allah ya kwantar musu da hankali. Ma'anar wannan abin shine Bayahude ba zai sake samun ƙasa ya zauna lafiya ba in dai shi zai kafa ta, sai dai wani ya kafa mishi ita, shi ya zo ya zauna, wani ya riƙe mishi. In ba haka ba, sai dai dawo wa musulunta. A 1950s, wajen 53 zuwa 54, bayan duk da aka gama yaƙin Hitler da bala'o'i da Yahudawa suka shiga. Na'am, shi Hitler wani Bajamushe ne wanda shi kuma ya jarabtu da ainihin son kashe Yahudawa, domin ya karanta tarihi ne, sai ga cewa tun da duniya take Yahudawa ba su taɓa barinta ta zauna lafiya ba. Sai ce to in Allah ya so, shi ko yana son duniya ta zauna lafiya, don haka mataki kaɗai da ya rage shi ne duk inda Bayahuda yake a kashe shi, ko tsoho ko yaro ko mai ciki ko a gadon asibiti, ko ina Bayahuda yake, ya ce kawai a kashe Bayahude kawai. Wannan ita ce fatawar Hitler. Don haka Hitler ya tayar musu yaƙi. Wannan yaƙi da ya tayar musu shi yasa sai suka watsu, suka yi ko'ina a duniya, suka fantsama, suka shiga ko'ina a duniya. Sun ainihin fantsama, sun zo sun haɗu da ainihin mutanen ƙasar Habasha a nan Afirka. A nan Najeriya sun fantsama, sun zo sun haɗu da Inyamurai. Yahudawa sun haɗu da Inyamurai a cikin tarihi, sun zo sun haɗu da su. Sakamakon wannan fantsama da Yahudawa suka yi, wadda tuntuni da Allah ya tsine musu ba su da gari, haka kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa suka rayu tun wancan zamani na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba su da wani gari, sai dai su je su zauna a jikin wasu, sai dai wasu su rufa musu asiri. Yahudawa suka samu kansu a irin wannan hali. Don haka ba za ka iya cewa takamaimai gari kaza gaba ɗayansu kaza ba ne. Ƙasar Ingila dama tana nan tun kafin waɗannan al'amura su faru, mana akwai mazaunanta a wurin. Amma faruwar wannan abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya musu, suka fantsama. Waɗannan Yahudawa sun tafi, sun je sun haɗu da Turawan Ingila. To a nan ne sai suka yi ƙarfi, sai ya zama mulki ya koma hannunsu. Suka yi ƙarfi a ainihin Germany, sai ya zama mulki ya koma hannunsu. Don haka za ka same shi Bayahude ne amma Turanci yake, kamar yadda a nan Madina Yahudawa ne amma Larabci suke. Za ka same su a Habasha, Yahudawa ne amma yaren mutanen Habasha suke, Buzanci da Larabci da yarurruka na Suwahili. Za ka same su a nan Enugu da Port Harcourt da Calabar, Yahudawa ne amma Inyamuranci suke yi, ma'ana sun salwanta. To a wannan lokuta shine sai ƙasar Ingila sai ta tattaro wasu ƙasashe, ta kafta nan, ta kafta nan, sai ta so sai ta zuba su a nan, ta ce musu wannan ita ce ƙasar da dama Annabi Dawuda waye musu alkawari cewa duk inda suka kai za su komo kanta, the Promised Land. Wannan munafuncin ya faru ne ta hanyar ƙasar Ingila. Da haka aka zo aka yi koran Laraba daga gidajensu da garurukansu, ana ainihin zaunar da Yahudawa. Kenan in ka fahimci wannan tarihin a taƙaice shine, wato haƙiƙanin al'amari, har yau Yahudawa ba su kafa wani gari kafuwa tasu ta kansu ba, sai dai su je su samu wasu sai su haɗe da su, ko kuma abin da ita ƙasar Ingila ɗin te musu, ta samar musu da wannan yanayi da ake kira ƙasar Isra'ila a yau. Ina son kasancewa Ingila ta ɗaure musu gindi, sannan daga baya ƙasar Amerika ta ɗaure musu gindi. David Duke ya faɗi waɗannan haƙiƙar a cikin ɗaya daga cikin articles ɗin shi.
Ya ce don menene 'ya'yan Larabawa ba za su rinka kashe ainihin wato Yahudawa ba? Don menene 'ya'yan Larabawa ba za su rinka kashe Amerikawa ba? Ya ce Balarabe an harbi uban shi, ya ɗauko harsashin da aka harba ya ga USA, ya ga harsashin Amerika ne, don me in ya ga ba Amerika ba zai kashe ba? Ya ce don haka idan Amerika tana son ta zauna lafiya, Amerikawa suna so su zauna lafiya a cikin gida da waje, to su yanke duk wata alaƙa da suke da ita da Yahudawan duniya. Ni kuma abin da nake cewa shine ba zai yiwu ba Amerika da Ingila su yanke alaƙa da Yahudawa na ƙasar Israel. Me yasa? Saboda waccan tsohuwar alaƙar da waccan tsohuwar dangantakar. Ma'ana, Bahaushe don ya samu kanshi a Enugu, tsawon rayuwar shi a Enugu za ta sa ya manta shi Bahaushe ne in ya ji ana yaƙar Hausawa a Kano? Ba zai yiwu ba. Don haka waɗannan Yahudawa da ke Amerika da waɗannan Yahudawa waɗanda suke Ingila ba za su taɓa sa ido su ji ana yaƙi da Yahudawa, ana so a gusar da ƙasar Yahudawa da kakanninsu suka kafa, kuma a ce su sa ido ba. Da wannan za ka gane kenan babu sauran zaman lafiya sai in za a samu wanda zai iya yaƙar Yahudawa na cikin Israel da kuma Yahudawa waɗanda suke zaune a ƙasashen Amerika da ainihin ƙasashen Ingila. Ina son ka san wata haƙiƙa. Bill Clinton Bayahude ne, ba Kirista ba ne. Ina son ka san wata haƙiƙa. Obama Bayahude ne, ba Kirista ba ne. Tafi Kola Bookshop ka sai wani littafi, The Audacity, ma'ana yana tarihin Obama ne da duk wani abu da ya shafe shi. Za ka je ka ga Obama asalin shi musulmi ne, amma da ya ridda addinin Yahudanci ya shiga. Don haka akwai alaƙa mai ƙarfi dangane da kasancewarka Bayahude sannan ka shugabanci ƙasar Amerika. In ba haka ba fa, to duk abin da Yahudawa suke buƙata shi za ka yi. To abu na farko na ajandar duk wanda za a tsayar takara a Amerika shine ya yadda zai rufa wa ƙasar Israel. In yadda zai rufa wa ƙasar Israel, to shikenan za a ba shi goyon baya. Sannan ya amintu da cewa duk wata barazana daga ƙasashen Larabawa to zai yaƙe ta, wadda za ta zama barazana ga kasantuwar ƙasar Isra'ila a matsayinta na ƙasa. Idan kuka fahimci wannan abin da kyau, za ku gane gaskiyar tunanin Hitler. Mafita kawai shine da an yaƙi Yahudawa. To an kawo lokacin da yanzu sun yi ƙarfi a duniya. Na farko, tattalin arzikin duniya kaf yana hannunsu. Don haka duk duniya yau, in dai har za ka yi wata mu'amala ta ƙasa da ƙasa, to sai sun saka maka riba, saboda Bayahude baya iya rayuwa sai ya ci riba. Don haka da ayar riba ta sauka wadda ta haramta riba, faɗa suka yi ta yi a Madina, suna cewa wallahi Muhammadu da su yake, so yake karya tattalin arzikinsu, saboda ya san cewa ba sa rayuwa sai da riba. Yana daga cikin ajanda ta saka duk bankunan duniya akan network. Duk wani banki da ke duniya, an kira shi Islamic Bank ko an kira shi Jaiz Bank ko me aka kira shi, yana mu'amala da riba. Mu'amalar farko da riba ɗin ita ce yana kan network na bankunan duniya. Na'am, ga Jaiz Bank nan an ƙaddamar mana a cikin watan.